Shi wannan mai case ɗin, wanda yake case ɗin namu, sai da ya ce mata kafin a fara rubuta statement, da Allah in kin ɗaukan masa waya ki bashi, ku bar abin a prank kawai, wasa ne. To ita ta dage because akwai zarge-zarge da tsakani da Allah ni na san su, na san irin abubuwan da suke ɗan yi, ka gane, na rayuwa. To amma menene, ni ban damu ba saboda na san wata rana asiri zai tonu. So saboda haka ni ban damu da wai sai na fito na wani asiri ko na je na yi wani abu. Yanzu abu ne wanda ni ya shafa, saboda haka idan na bar shi ni zai affecting. Yawwa, Alai Sharfaɗi, wallahi ka san Ahmad Musa, wannan kaftin na Super Eagles, ya haɗa wani taro a nan garin Kaduna inda ya ce yana kiran celebrities na Arewa, wanda an yi gayyace ni a cikin, za a ga hatta hoto na a poster, cewa a zo a yi wani match wanda zai sa ƙara sada zumunci tsakanin 'yan ƙwallon ƙafa da kuma celebrities. To na je wannan taro wanda da ni aka yi ball ɗin ma, na shiga fili an yi wasa an gama. To tun da na je filin taron akwai wata yarinya, Madam Korede, wadda ta yi ta bibiya na haka dai, tana ɗan mun magana ina amsa ta, muna ɗan gaggaisa saboda mun taɓa ɗan samun issue da ita a baya, har ta bani haƙuri. Sai na ce to komai ya wuce, babu matsala. To after nan gurin, bayan an gama match mun hau sama, akwai restaurant inda ake zama a ci abinci, wanda a tebul ɗina akwai Ali Nuhu, akwai Umar M Sharif, akwai yaran Ali Nuhu guda biyu, wani Zing da kuma Sunusi, akwai kuma su Awaiman, akwai ita Madam Korede din a gurin. To lokacin akwai uniform a jikina na ball da muka wannan jersey na ball da muka saka, ba aljihu a hannuna, kuma ina so in ci abinci saboda na gaji. Sai na ce wa Madam Korede, da Allah da Annabi dan riƙe min waya na. Madam ta ce min to. Na ba ta wayan, muna cikin cin abinci da cani wajen ana ta tsokana na saboda an san ni da barkwanci. To ana ta tsokana ta da ke da wani oganmu muka je gurin, shi ma ya zo, sai ki turo orderly din sai ya ce min da Allah in sauko mu tafi, suna jira na a ƙasa. To wannan ɗan wasan da muke ta yi da su Umar da su Ali haka, sai ya zamanto na manta na sai na taho ƙasa. Sai da na zo zan shiga mota sai na tuna waya na na bata a sama. So ina komawa sai na ga Ali Nuhu da yaransa za su sauka ƙasa. Sai na ce wa Ahmadan ina waya na? Sai take ce ma a wani waya? Irin ni na ɗauka ma irin joke take min ko wasa ne ko irin prank ɗin nan da ake wa mutum. Sai na ce da Allah ba na son wasa. Sai na ce kai, Umar M Sharif yana ɗan ɗaukan abun mutum, an zo taro ya ta wana shi sai an gaji sannan a dawo mai da abin shi. Sai na ce to da Allah ni ba na son irin wannan wasan, kin san waya is very very important, kuma duka wayoyi na biyu, da babba da karama. Sai na ce min to ai yanzu waye abu kaman da wasa fa. So na yi ta wannan haddare wajen ƙarfe 10. To daga bisani da sassafe sai na je na shigar da ƙara a nan a Kaduna a CID post office, post CID kai amin. To na shigar da ita ƙara, an kira ta, da tana ta cewa ma ba ta gari. Da ta gano kamar abin ya wannan, akwai jami'i da ya kira ta har ya wannan ɗinta ma ya ce ina rikodin fa abin da kike faɗa. Saboda haka sai ta zo, da ta zo kawai sai ya ce sai aka ajiye ta, mun aka yi ta investigation jiya har wajen ƙarfe 8 na dare da muka je gaban AIG. Ya ce to a riƙe ta a gurin, saboda a gurin ta kira Ahmad Musa ya ɗauki waya, ta gaya masa, ta yi wa mutane text, Abdullahi Shehu, su Soja Boy, duk mutanen mu ta dinga kiransa a waya, wai na sa an kama ta kaza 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 kaza. So sai Ahmad Musa ya kira 'yan sanda ya ce zai je ya duba abin da ya faru tunda akwai CCTV kyamara a gurin. So muna nan a haka fa mun je wajen AIG ya ce a ci gaba da riƙe ta. Bayan na tafi sai aka ba da sai Ahmad Musa aka ce da daddare ya zo da kansa ya karɓi belin ta suka tafi. So da safe ina zuwa
Amma wannan kai ka gashi da idon ka ko labari aka baka?
A su jami'an da suke gurin ne suka faɗa min. To a jiya Ahmad Musa ya zo da daddare. To sai na ce to ba damuwa, sai Ahmad Musa sai ya zo ya karɓe ta. Na ce to duk babu damuwa, suka ce in je in yi swapping din layuka na. Yanzu haka ma ga gansu nan layukan guda huɗu da suke cikin waya na. Biyu tsofaffin layuka na ne da ke an san ni da su sosai. Wani zubin akan kira na ba a same ni, shi yasa ma na yi sababbi guda biyu. To yanzu na je na yi swapping din layin. So abin da na gaya musu shine sai suka ce min kai za su je su yi bincike a gidan su yarinyar da ake suspecting cewa ta ɗaukan mun waya, kuma an saki ba da belinta. Ta yaya kake tunanin hakki na zai fito?
Wai waɗanne irin wayoyi ne?
Waya ne da Note 10 ne da kuma wata karamar waya Itel da nake ɗan riƙewa irin saboda amsa kira.
Eh, wai wace iri ce Note 10?
Ɗayan kuma Note 10 ce, Samsung.
To amma misali kai akwai wanda ya shaida cewa sanda ka bata wayoyin naka?
A'a, ai a wajen ana da yawa, kuma ai tun da an ce akwai CCTV kyamara, wannan ita kaɗai ce za ta iya bamu gamsasshen bayanin da za a gane cewa Na bata, tunda ni wallahi azimu na rantse ma da Allah na san na miƙa mata waya na.
Shin ita ta yarda cewa ka miƙa mata ko yaya?
Ta ƙi yadda, cewa ɗaya ban bata ba.
To misali
So da ta ce mun bata ba, da ta ce ban bata ba, sai aka ce tunda an yi waya da Ahmad Musa ya ce akwai CCTV kyamara, ya kamata a kawo kafin a bada belinta. To amma ba da belinta da aka yi, ni ba riƙa jin gaya ma Alai Sharfaɗi ba ko wani abu nake tsoro ba. Abin da kawai nake ji, za a iya zuwa a yi mun kutse a social media. Ni public figure ne, duk duniya ba inda ba a san Madagwal ba, ba a san Alatuwak ba. Ana yi wa celebrities sau da dama irin wannan abun, a ɗauke wayar ka a je a dinga neman kuɗi a wajen mutane, ko kuma a je a damfari wani, ko a je a yi wani abu na criminal, a zo kai a zo ana investigation ɗinka, baka ji ba baka gani ba. So gudun hakan ya sa na zo gaban 'yan sanda domin a bi min hakkina. Sannan idan wani abu ya biyo baya, an san dai na zo na shigar da ƙara. In ba haka ba, za a iya cewa me yasa lokacin da abun ya faru baka kai ƙara ba?
To yanzu a ina case ɗin ya tsaya?
Abin da case ɗin ya tsaya yanzu, muna kan wai lalle lalle sai na je na bawo da kuɗi sannan za a je a karɓo min arrest warrant da za mu je gidansu a yi searching. Ni kuma gaskiya ba ni da kuɗin da zan A su waɗanda suke kan case ɗin nawa shine ma wannan lambar ita ce ma mai wanda yake kan case ɗina, wannan shine lambar sa ce ma na karɓa na zagayo ta baya nake waya da kai.
kuɗin misali.
Akan na gaya mai zan je in bincika in kukuta, ni kuma wallahi ba ni da, ni ma ta kaina nake yi.
To misali, tunda abin naku kaga za a iya cewa na gida ne, duk mutanen ka ne, baka ganin ba za ku yi sulhu ba?
Ai tun kafin ma a zo da rubuta statement, sai da muka yi da har shi wannan mai case din wanda yake case din namu, sai da ya ce mata kafin a fara rubuta statement, da Allah in kin ɗaukan masa waya ki bashi, ku bar abin a prank kawai, wasa ne. To ita ta dage because akwai zarge-zarge da tsakani da Allah ni na san su, na san irin abubuwan da suke ɗanyi, ka gane, na rayuwa. To amma menene, ni ban dawo ba saboda na san wata rana asiri zai tonu. So saboda haka ni ban damu da wai sai na fito na wani asiri ko na je na yi wani abu. Yanzu abu ne wanda ni ya shafa. Saboda haka idan na bar shi, ni zai affecting. In suka je suka yi wani wani abu da waya na, ko kuma aka je aka yi wani abu, ka gane ai, saboda mun yi case da wani saurayinta a Sokoto, kuma tana wajen muka yi case da shi. A lokacin ba ma ta goyi bayansa ba, ta nuna min ba ta goyi bayansa ba, amma ni na san duk bakin su ɗaya ne. Ni abin da nake zargi, in har wayana yana hannunta, a zargin da nake mata, ta ɗauki wayana ne don ta je ta saida masa ya bata wani abu, ni kuma a je a yi mun kutse a cikin social media ɗina a ɓata mun suna, ko a je a yi wani abu na rashin gaskiya. So wannan shi yasa kaga duk na bi na wannan akai. Dukkanin mu shi a ɗayansa shi na Ahmad Musa da na captain na Super Eagles, dukan mu yayi mana taro ne don ya haɗa kan mu a zumunci, a zumunci. Amma abu ɗaya da ya mun wanda ni ban ji daɗi ba shine, at least da ya zo ya kamata a ce ya justice, ya kira ni a kira ta a ji me ya faru. Amma kawai ya zo ya yi taking side, ya ɗauki side ɗinta. Kaga it means kenan a duk abin da aka zo aka yi mana na haɗin kan nan ba haka ba abin yake ba. So da Allah da Annabi ina kiran al'ummar mu, ya kamata irin wayannan abubuwan sun faru a kira wani a ji da meye nashi ɓangaren, a kira wani a ji ɓangaren sa, shine za a yi justice. Wannan shine.